Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'da. To mun gama da yanda Allah ya kirkiro sama'ud duniya da Baitul Izzi da kuma ainihin saukar da wahayi a ciki, da yanda Jibrili ke ɗaukowa daga nan ika duniya gun jagaba, shugaba na duniya da na lahira, shugaban farko da ƙarshe, shugaban annaba da mala'iku, shugaban manzannin da mala'iku, shugaban mutane da aljanu, shugaban duk halitta Allah rankata kaf, jagora mai suna Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam.
Ke. Sallallahu alaihi wasallam.
To daga nan Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai Allah ya halicci girgije. Girgijen nan Allah ya ƙirƙiro shi wanda zai ringa ɗauko ruwa da izinin Allah. Ana zuwa inda Allah yake so a yi ruwan a shayar da mu bayan Allah rahama ta Allahu. Allah subhanahu wata'ala ita na shi. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai halicci ƙanƙara iri-iri wacce za a zuba ta akan girgijen. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ƙirƙiro rariyar da za ta rinƙa tankaɗe ruwan da zai zama rama a kanmu.
La ilaha illallah.
Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai halicci mizanin da ake son ruwan gwargwadon yaya Allah yake so a auna shi. Ka san Allah ya ce wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba, komai mun tsara shi ne a rubuce. To ka ji fa tsarin Allahu.
Ƙara lafiya.
Ga girgije, an gane ai, ga shi kansa ruwan, ga ita ƙanƙaras, ga kuma rariyar da za ta tankaɗe shi wannan ruwan, sannan ga mizanin da za a auna.
Ke.
Sannan Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ƙirƙiro iska wacce za ta ɗau girgijen, kaga ruwan yana tafiya shu a sama, sai ya je inda Allah yake so a saki ruwan, sannan a ce da mala'ika saki shi a nan, sannan a sake shi.
La ilaha illallah.
Allah mai iko ne, Allah mai gwaninta, mai iyawa, buwaye gagar misali, la ilaha illallah.
Ke. Muhammadu Rasul.
To Allah subhanahu wata'ala ya tsara wannan a sama rankata kaf, duniyan nan ba ita, abin da ke cikin duniya babu shi, filin duniya babu. Allah sai so kirkiro ta aba isa mata suna a duniya, wai koma baya, ya ƙanƙanuwa, ya gutsili, wanda Allah in ya fitar da kansa za a yi mai ibada. To zai gaya mana akwai duniya, akwai lahira, akwai abin da ake kira kabari, akwai aljanna, akwai wuta, akwai hisabi, akwai siraɗi, akwai lada, akwai zunubi. La ilaha illallah. Kai Allah masani ne.
Na ƙara lafiya.
Duk rayuwar da za mu sai da Allah ya tantance ta, ya auna ta, sannan isa ke ta.
La ilaha illallah.
Shi sa da kaya abun dama can yana nan agun Allah a rubuce.
La ilaha illallah.
Eh, ka ji dalili.
Na ƙara lafiya.
Shi sa godiyar da muke Allah, duk al'umman baya da za mu faɗa nan gaba ba a halicce su ba, zan zo inda ake halittar su.
Gaske. La ilaha illallah.
To da Allah ya taya tantancewa, i tantance annabawa, i tantance mala'iku, i tantance manzanni, i tantance mutane gaba ɗaya da aljanu, da ya tashi sai ya tantance gidansu Annabi Muhammadu alaihi salam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce to wannan gidan ba kamar sa.
Na ƙara lafiya.
Ka ji fa, akwai abun da aka tara wa Annabi shi kaɗai ne ike da wannan.
Gaske. La ilaha illallah.
Allah subhanahu wata'ala ya tantance Annabi, ya ce daban ike, matan Annabi daban suke, ‘ya'yan Annabi daban suke, jikokin Annabi daban suke, gidan da Annabi zai zauna wahayi izomar daban yake, kayan da Annabi zai sa daban yake, jakin da Annabi zai hau daban yake, an gane, taguwar da Annabi zai hau daban take, alfadararsa da zai hau kanta daban suke, takalmin da zai sa ba irin ta, in ya sa takalmin ya fi komai a duniya, in dai ya shiga wannan kafan mai tsarki, mai daraja, mai albarka.
Gaske. Na Muhammadu la ƙara lafiya. Na. La ilaha illallah. Na'am.
Hular kan manzon Allah daban take, rawaninsa daban yake shi Annabi, asuwakin da zai goga a bakinsa Daban yake, tsarin jikinsa daban yake, albarkarsa daban take, murhun gidan manzon Allah daban yake, tukunyar gidan manzon Allah daban take, abincin cikin tukunyar daban yake, abincin da annabi zai ɗauka ya ci daban yake.
La ilaha illallah. Na Muhammad. La ƙara lafiya. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullahi.
Kai bar da annabi yake da wannan malam, in bar da manzon Allah ba mai.
La ƙara lafiya. Cikin yaya.
To ai yanzu misali annabi yana jaki ba, to na rantse da Allah ya fi duk wata mota ta duniya.
Sosai ma. La ilaha illallah.
Dukkan mota duk tsarin ta jakin annabi ya fi.
La ilaha illallah.
To ai shi wancan jakin rahama ne, sai ka waccan motar so dubu in hau wannan jakin a ce sannan ka.
Ko gaske. La ilaha illallah. Na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
To ka fi waccan motar. Idan ko kawo alfadaran manzo Allah ko kuma taguwar annabi kasuwa'a, na rantse da Allah ta fi duk wani jirgi na duniya kowane iri ne shi.
La ilaha illallah. Na Muhammadu.
To ka haɗa ala gafarta malam.
La
Shi fa annabi in yi kalla abu, kallon abun ma in yi abun ya kalla annabi iya da wallahi daban yake wannan abu.
ilaha illallah.
To ka ji dalili. Shi sa alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala na faɗa bai taɓa mana kyauta, ya mana albarka, ya mana daraja fiye da ya haɗa mu da manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To me Allah zai ba fiye da annabi?
Ba ba gaske.
Babu shi. In yi baka annabi Allah baka komai. Ba fa kowa ake biya annabi ba sai wanda Allah yake son sa.
Gaskiya ne shi.
In Allah baya son ka ba zai baka manzon Allah ba.
La ilaha illallah.
In ko Allah yana son ka sai ya ce ba mu sa ma son annabi, mu sa ma ƙaunar annabi, mu sa ma girman annabi, mu sa ma jin nauyin annabi, mu sa ma salatin manzon Allah, mu sa ma yaban manzon Allah.
Gaske. La ilaha. La ilaha.
To kai an tantance ka, ka tantanta a gun Allah.
Sallallahu alaihi. La ƙara lafiya. Gaske.
To Allah subhanahu wata'ala ya gama tsara wa'annan abubuwa da zai mana na rahama na ruwa. Sannan Allah subhanahu wata'ala kamar inda aka sani wannan duniya ba ita. Allah subhanahu wata'ala sai ya so ya farar da wannan duniya wacce muke cikinta a duniya. Kamar inda na faɗa ita ce ‘yar ƙanƙanuwa a bayan Allah. Kar ka ɗauke ta da sama.
La ilaha.
An ce a duniya aƙalla minal ƙalili wa ashiquha azalla minal zalili. Ice duniya ƙanƙanuwa ce daga cikin ƙanana. Kaga mai yabanta shine ƙasƙantacce mafi ƙasƙanci.
La ilaha illallah.
In kana ganin duniya wata ce, to billahi sai ta ɗaga ka sama, wane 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 kirim, sai ta jefar da kai ƙasa.
La ilaha. La ilaha illallah.
In motar ka 1000 ce a rana, a motar itace za a saka ka.
La ilaha illallah.
In gidanka 1000 ne a rana, kamo ɗaya ne haka kabari za a kai ka. Kana da jama'a da yawa sai a ce a tafi daji da shi, cikin kunami, cikin macizai, cikin gafiyoyi, cikin ɓeraye, cikin firgita da razana.
La ilaha illallah.
Nan ba za a kai ka da kai sai aikinka, sai ƙaunar annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ita za ta yi aiki a cikin kabarinka.
Dole.
Salatin annabi shi zai aiki cikin kabarinka. Allah ka samu dace.
Gaske Allah ƙara lafiya.
To kaji, to Allah sai ya so ya ƙirƙiro wannan duniya wacce muke cikinta. Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wasalam, sai ce duniya fari kanki da kanki ɗau.
La ilaha illallah.
Sai sarari uku wannan ƙasar ba ita da ƙasan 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 ƙasa.
Na Muhammadu.
Wa mata tathara da ƙur'ani faɗa babu tukun.
Sallallahu.
Hasken duniya gashi ɗau ya kama.
La ilaha.
To yanzu ga haske ya faru.
Na Muhammadu. Sallallahu.
Allah subhanahu wa ta'ala sunayensa guda huɗu: Alƙaharu isa shi a gabas, Aljabbaru isa shi a yamma, Almutakabbiru ya sa shi a kudu, Alkhaliqu isa shi a arewa. Wa'annan su za su tsare mutukun.
La.
Eh, su za su tsare mu wa'annan. Allah ya saka su ba wanda ya san inda suka je iyakarsu sai mai sunan ne ya sani Allah.
La ilaha illallah.
Duk wanda zai gaya maka ce a'a, ba wanda ya sani sai Allah. Allah sai ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci abin da ake kira wato duhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan duhun da yake fito mana, Allah ya ƙirƙiri duhun sai ya tura shi gabas, yamma, kudu, arewa. Ije can ya zagaye kamar zobe haka yawa duniya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wassalam, sai halicci hayaƙi, sai ya ɗora shi akan duhun, ya je ya kewayo shi kuma izagaye wannan duhun. Allah gafarta mala. Ka ji fa kai Allah gwani ne fa, hayaƙi fa Allah ya tukukukuku.
La ilaha illallah.
Allah ya ce je ka ɗaure wancan duhun, ya je ya ɗaure shi. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci wani irin haske, sai ya ɗora shi akan hayaƙin, shi kuma ya tsara wannan hayaƙin ba ta inda zai fito sai inda Allah ya so ya fito, ta nan zai fito. Wannan haske ya tsara wannan hayaƙi gaba ɗaya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci me? Sai ya halicci alfijir, sai ninka shi akan wannan hasken. Shi kuma ka san shi alfijir daban yake, wani abu ne ɗan jaja jaja zaka gan shi ya dumburo. To Allah ne ya ƙirƙiro shi daban ya halicce shi. Ce in ka fito shi ne za mu wayar da gari, in bai fito ba gari ba zai taɓa wayewa ba. Shi ne sinadarin ta cikinsa yake. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya Daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam sai ya halicci duha. Shi ɗan hantsin nan da kake gani, in ya to sai wancan alfijir ɗin sai rinka tattara komatsansa, yana janyewa, yana janyewa, hasken yana fitowa, yana gama wayewa sai ga duha ta fito. Shine ɗan wannan hasken da yake fitowa, sai ya fito ya waye, ya waye, ya tangare, yayi hasken da ko ina ya fito. Allah subhanahu wataala, to kaji yanda Allah subhanahu wataala isa ke ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci dutsen nan na ƙaf wal qur'anil majid.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi. Mm.
La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Kaji ba dutse, la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah.
Allah malam aji tsoron Allah, ka kalli dutse fa, shi ya kewaye duniya kaf ɗinta.
La ƙara lafiya. Mm.
Ɗuma ɗuma ne kowane tsawon wannan dutsen na ƙafa, tsaya ka ji.
La ilaha illallah.
Tsawonsa a sama kawai tafiya shekara 300 ne. Shekara 300 a sama dutsen ƙaf. Shi sa Allah ce ƙaf wal qur'anil majid, mun rantse da dutsen ƙaf da alƙur'ani mai girma. Bawansa ne, amma Allah ya san abin da ya ajiye a kansa, sai ya rantse da shi.
Ce. La ilaha illallah.
Dutse ne fa algafarta malam, wanda ran alkiyama Allah zai ballo shi ito da ka idan no.
Mm. La ilaha illallah.
Amma na rantse da Allah, ka san abin da zamo kamar auduga ya zo kiran Allah, ka kalli ƙarfin dutse, amma in yi tinkaro nan kamar laushi ka taba sai gaje ya laushi saboda tsoron Allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Malam ka ce ba za ka ji tsoron Allah ba, ba dole ji tsoron Allah ba subhanahu wata'ala.
Gaske. Ke.
To wannan sai Allah ya ɗaure ko ina da shi wannan dutsen na kaf.
Mm.
An gane, Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, wannan dutse na ƙaf, sai Allah ya ma jijiyoyi. Duk wani dutse na duniya akwai jijiyarsa a jikin wannan dutsen.
La ilaha illallah.
Ai Allah gwani ne, ka ji fa jijiya, jijiya, ka taɓa ganin dutse jijiya?
La ilaha illallah.
In bar da Allahu, in za a hallakar da ƙasa ko ta ina ce, akwai wannan girgizar da kaji ana yi.
Mm. Na'am.
Allah mun gode kawai manzo Allah. Kaga wannan girgizar da ake ta ƙasashe da ruwan da yake hallakar da garuruka, abin da Allah ya sa ya tsare mana Najeriya musamman Kano.
Sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammadu. La ilaha illallah.
Wallahi al'azimu kima annabi Muhammad ce.
Gaske.
Sai dai mu ga ruwa ya cika gari tab, gaske ne ba?
Allah ya saka.
Ko ba ka gani a ka ga ruwa ya nutsar da gari gaba ɗaya.
Wallahi kuwa. Shehu.
Ka ga iska in fatarin rubuta tana tafiya, wannan dutsen na ƙaf shi Allah ke cewa Jibrilu, garin nan sun mana fitina, mu kuma fi su iyawa, je ka jijiyar dutse kaza, sako wannan iska sunanta kaza ta burma garin.
Mm. Gaskiya ne. La ilaha illallah.
Ita kuma ta ƙasa take ce wuf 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 wuf, billahi minti kaɗan nan ta ci gari, ta ci gari. Ba kuna kallon take faɗa ba?
Na'am.
Ake cewa zai zaya faɗawa take.
Allah ya ƙara lafiya.
Ka taɓa ganin an yi wannan a Najeriya?
Ina.
To wallahi ƙimar martaba Annabi Muhammad ce, na faɗa na sake faɗa.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ba daka ta kowa, ta masoya Annabi ke dakawa.
Gaske.
Shi yasa sai mu zauna lafiya.
Gaskiya.
In ruwa ne zaka tsance za a yi ambaliya a Kano shashi kaza, shiru.
Gaskiya ne.
Sai fa kwata ce ba za ta yi ambaliya.
Allah ƙara lafiya a cikin yaya.
To Allah ba kwata ce take ambaliya, ai muna gani ai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su ko can fa kalli ruwan da ake kamar sama ce take tsagewa a sheko ruwan, Allah gafarta malam, sai ya ci daji, sai Allah danno da shi cikin gari. Na rantse da Allah baya ta ruwa.
Gaskiya ne shi.
Ba ka gani da helicopter ba ake tsamo mutane.
Ya shanye gida.
To gida duk tsawonsa ya lume.
Wallahi ko shi.
Abba mu Allah mun gode ma, Allah mun gode maka da ka ba mu Annabi Muhammadu, muke ƙaunarsa muke son sa.
Mun gode, mun gode. Sallallahu alaihi wasallam.
Na taɓa na ci duk duniya ba mai ƙauna Annabi kamar Kano.
La ilaha gaske kuwa.
Billahi lazi Madina daraja ta fi mu da albarka, kuma Annabi na can.
Gaskiya ne.
Kuma annabi ba yana nan ba mu.
Sosai ma kuwa, Allah ƙara lafiya.
Kuma Annabi yana na ai.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Sosai ma kuwa shi.
Ai ya ce almar'u ma aman habba.
Gaskiya ne.
Mutum yana tare da wanda yake so, to mu kullum wanda muke so manzon Allah ne.
Gaskiya ne.
Ba mu da wani masoyi fiye da Annabi.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. To kaji dalili.
Gaskiya ne. Allah ya sa.
Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya da jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya halicci iskokan nan. Iska ta junub, da iska ta masharik, da iska ta magarib, da iskan nan ta yamini, da ta shimal, da iskan nan aƙima, da iskan nan sarsarin atiya, guda bakwai kenan. Allah ce wa'annan mun halicce ta dan kangararru, ita kuma wannan ta rahama ce, daga fada ta ma za ta taso. Shi yasa Annabi Muhammadu a hadisin Buhari da Muslim ya ce in iska ta taso muku ku ce Allah ka sa ta zama albarka a gare mu, Allah ka sanya ta rahama, kar ka sa ta azaba, kamar inda ka sa mutanen Annabi Lut Ka sa mutanen annabi Hudu, ka sa mutanen Annabi Salihu, ka sa mutanen Annabi Musa. Allah mu ka sanya ta zama albarkan nan da ta taso ta zama rama. Allah kar ka sa ta juye bi haƙƙi Muhammadun Rasulullahi.
Sallallahu.
An gama, wallahi bata isa ta tasiri ba, ba inda za ta je.
Ƙara lafiya.
To ai ka kama babban bango.
Gaskiya ne.
Na taɓa gaya muku ko kuma mun yi ma a karatu ai.
Na'am shi.
Annabi Adam da ya ci wannan ganyen bishiya, Allah ya ce ihbidu Misra, ku sauke shi a ƙasa.
La ilaha illallah.
Ya rinka ya arhamar rahimin, ya rabbi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya mashiru, ya ji fa ƙasa ake da shi, kuma ba a yi ma afuwa ba, ƙasa ake da shi, ƙasa ake da shi.
La ilaha illallah.
Sai ya gilma jikin al'arshin Allah ya ga an yi ƙasa da shi, sai ya gansa sunan annabi, sai ya ce ya rabbi bi haƙƙi Muhammadun Rasulillahi. Sai Allah ya ce Jibrilu tsaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Adam ce ya rabbi, ya na ji ka faɗi wanda ban fitar da su haƙiƙaninsa ka gani shi ba, shari'arsa ka gani, sunansa muka sa. Sai ce ya rabbi, na ga duk sama'un nan ka sa shi, wannan kowaye yana da albarka a gunka, shi sa nake son ci arzikin. Sai Allah ce na rantse da zati na Adam ba dan shi ba da ban kirkire ka ba.
La ilaha illallah.
Kai na rantse da kaɗaita ta da buwayata ni Allah ba dan me wannan sunan ba, halitta halitta ban halicce ta ta san ta hanyarsa ba.
La ilaha illallah. Na
Adam na gafarta ma, in kana so ma in gafarta zuri'arka gaba ɗaya saboda shi in gafarta musu. Ita ya rabi ni dai ƙwace ni kawai.
Allah ƙara lafiya.
Su ma ayan na in sun yi laifi sun tuba da kansu. To kaga shi Adam ya nuna mana sirrin tafiya manzon Allah.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi.
Kai ma an kai wa Allah laifi ka faɗa ka faɗa Allah ya mashi, to kama kafa.
Gaskiya.
Wannan kama kafa a nan duniya ba gashi ana yi ba, ka tafi gun wasu azzalumai ma kama kafa kuma su biya ma buƙata, ba haka ake ba yanzu?
Ne sosai ma kuwa. Sosai ma kuwa shi.
Wanda za ka ce e biya ma buƙatar, in aka ɗaga sai kaga matsala tare da shi.
Gaskiya ne.
Bare annabi Muhammadu, annabin da bai taɓa yi Allah laifi ba, bai taɓa zunufi ba tun da yake a rayuwarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi. La ilaha illallah.
Kullum Allah yabansa yake yi, kullum Allah.
Mun gode.
Wannan Allah ya ce ma wa innaka la'ala khuluqin azim.
Annabi Muhammadu.
Ikalli annabi ce kai Muhammadu, kana kan halaye fa ni Allah ka burge ni, ina son su, kai halayen ka ma masu girma ne, kai halaye na irin naka ne.
Sallallahu alaihi. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
An gama ko ba a gama ba? Da ka ce me ɗabi'a annabi sai a ce khuluquhu qur'an, ɗabi'ar manzon Allah alqur'ani, wa alqur'ani Allahu.
An ta. Qur'an. Allah.
Magana ta ƙare.
Gaske an tashi.
Ka san mu da hujja muke tafiya, sai mun baka hujja.
Ƙara lafiya. Gaskiya ne shi.
Kuma duk abin da za mu gaya ma in ka je ka duba zaka ga haka ne. Ta ɗauro ko karatun ka bai je ba, to in ka tambayar littafin sai in gaya ma ta muka duba shafi kaza.
Sosai. Gaskiya ne shi.
Kar ka je kai ganganci a kanka, dan duk wanne yawa annabi ganganci kansa iwa.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne shi.
Allah ina ji da annabi, ina takama da annabi. Wani ma an cewa annabi dan shagwaba ne a fada Allah, dan lela ne yake cewa ai haka ne ai.
Eh, Allah ƙara lafiya.
Me shagwaba ne?
Sosai maka.
Ice da Allah ya rabu ni kaza nake so.
Allah ƙara lafiya.
Eh, Allah ce Muhammadu ai naka ne, ni abina naka ne, ni naka ne.
Gaskiya ne.
Ba an gama shagwaba ba? To mene wai a yadda da kai a so ka a kaunace ka ba shine shagwaba ba? To akwai dan shagwaba a fadar la ilaha illallah kamar manzon Allah?
Gaskiya ne. Babu wallahi.
Mutane ba san karatu ba malam.
Gaskiya ne.
Ai abin da aka haskaka mana a nan shine dai a can din. Dan za ga akwai abin da zan faɗa nan sai gan shi dindirin, amma baka yake.
Gaskiya ne shi.
Yanzu misali baka da kunne, baka ji, to Allah yana ji, bai da kunne amma bai da ƙofar kunne, to ba shi da gurbin kunnen amma yana ji.
Gaskiya ne shi. Sos ina ji, ina ji. Allah ƙara lafiya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. A'a.
To saboda haka ai haske ne da an ce ai Allah ya kaza ko to tsaya ka nutsu.
La
In ba haka ba sai ka zo ma baka san abin da kake yi ba.
ilaha illallah.
Shi yasa mu dama Allah na tuba astaghfirullah ba alfahari ba, sai da muka san tauhidi tukun.
La ilaha illallah. Gaskiya.
Bayan tauhidi muka san shari'a daidai gwargwado haka, amma duk abin da muka sani bai fi cikin cokali ba.
Na'am. Gaskiya ne shi.
Albarka Allah yi masa.
Gaskiya ne shi.
Kuma dama kar ka sake ka zagi wani, kar ka sake ka faɗi wani ita kanka, to Allah zai so ka, zai haɗa ka da annabinsa, kuma za ka gama lafiya.
Mm. Gaskiya ne. Sosai ma. Gaskiya.
Amma in dai zaka ce wani bai laifi ne, wani ɗan wuta ne, taka ce wutas sadda Allah hura ta ka sani.
Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne shi.
Allah ya ce shi bai ga amfanin ya ƙirƙiro bawansa ya ƙona shi ba.
Gaskiya ne shi sosai.
Ba haka ba ne?
Sosai ma ko shi.
To kuma ka ce wani wai dan wuta ko wannan mata da ake cewa zajara ne, tsawa ne dan su bari. Da an je Allah zai ce na masu ya annabi ku tafi aljanna kai.
Wallahi gaskiya Allah.
Ya rasul ya ubangi wani ce kai sun sa sun yi annabi ku tafi.
Allah ƙara lafiya. Allah ya
Ka riƙe annabi a ran alkiyama, na rintse da Allah ko sai ba za a yi ma ba fa masu faɗo wasu abun fa yala mutane suke su dan yi aiki kawai, ake dan aiki kawai.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya. Gaskiya ne shi.
Ka gani, amma annabi wasa ne.
Gaskiya ne shi.
Wannan Allah ke ma wannan tagomashin Allah gafarta malam.
Gaskiya ne shi.
Ai mu duk yan aljanna ne mu, in Allah da ba abin da mu wutan ma ba ma so mu ganta a alkiyama.
Gaskiya. Ka da Allah ka da.
Yau masoya annabi Allah gafarta malam, ba da haka muke ta takama ba, muke ta alfahari.
Gaskiya ne shi.
Babban takaman mu, alfaharin mu da muka so annabi.
Muhammadu.
Ko ba wani abu da zaka yi wa Allah Na rantse ma da Allah, Allah ya kalle ka da rama fiye da ka riƙe man manzan Allah.
Gaskiya ne shi.
Allah ya samu dace.
Amin da amin.
Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga jikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai ya ƙirƙiro ruwa ya cika wannan tsakiya halittun kan dam. Gabas ruwa, yamma ruwa, dama ruwa, hagu ruwa, sama ruwa. Sai Allah ce da Jibrilu, za mu ƙirƙiro ta aba, ita ce al'ardu allati yudasu alaiha. Za mu ƙirƙiro ta ƙasa wacce za a rinka tafiya a kanta. Za mu zuba 'ya'yan Adam da shi Adam shi da ƙasa, su ci ƙasa, su sha ƙasa, su rayu akan ƙasa. Za mu sa su aiki su yi mana bauta akan ƙasa. Wasu bujire mana, mu bujire musu. Wasu yi mana biyayya, mai musu biyayya. Zan kashe su akan ƙasar, in sa a tona ƙasar a sa su. Duk sanka da ɗanka da babanka da sarkinka da shugaban ƙasarka, gwamnanka, sai an tona ƙasa an sa shi.
La ilaha illallah.
Wallahi ba kai sa kuma ka hana ba.
Gaske.
A ƙasan nan dai haka Allah ya ce to. Yace za mu ƙirƙiro mutuwa mu rinka kashe su, sai kana tashi sai in ɗauke ka ɗaf.
La ilaha illallah.
Kuma na ɗauke ka ba mai cewa kala. In ma yin magana zan ce za ta zo kanka ne.
Allah ƙara lafiya. Allah
Eh Allah, to me yasa ba a san mutum aka mutu a yi ta buge-buge ana ihu Allah da wa ka banni, kana ga Allah bakan magana da waye baka kuwa da kansa.
Allah ƙara lafiya.
Ko ba haka ba ne? Shi yasa ma aka ce idan mutum yana da gida, in ana irin wannan kukan a gidansa baya hanawa, to ran da ya mutu aka yi ma wannan kukan sai Allah ya tashe shi ya ce kai kana nan aka yi gayan bakan magana, to duk hawaye ɗaya na 'ya'yanka in yi zuba azaba za mu mai, sai mun ɗora ma shi aka kamar darma za a rinka ɗiga ma, kana cewa ku bari ina su kuma suna "Ah", suna ihu suna ai sadda kana da rai baka hana su ba, amma da ka zo ka ce a'a, ya Allah zai ikonsa, alƙawari ya mana, aro ya ba mu ya karɓa, aro ya ba mu ya karɓa, ya Allah ya ba mu abu ya karɓa, ko bakin ciki za mu yi da shi? Mu yi fatan Ubangiji wannan ya karɓa ɗin nan a cikin mu, Allah ya masa rama, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa rayuwar mu ta amfanar da su. Shikenan ka gama abin da Allah yake so kenan. Tun da diyan da kake da mutum Allah bai ce kuna da alaka zai baka ba, to yaya? Ba sai ka nemi cika da imani ba? Allah ya sa a cika da imani, ƙarshe ya zo da kyau. Abin fa da ake buƙata kenan. To wannan ruwa da ya cika duniya, Allah subhanahu wata'ala sai ya ƙirƙiro wasu bayinsa daga jikin gumin hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, kamar kifaye, kamar kwaɗina, kamar kadoji, kamar dorina, kamar su ainihin guza da irin su kwaɗi da dai tarkacen abubuwa, hatta matsatsakun nan Allah bai ƙyale ta ba dan ta zama aya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Halitta cikin ruwa yawanta ya fi na kan ƙasa yawa. Wannan teku da kake gani, billahi lazi ƙwarukan da suke cikin ta ko sun fi na kan tudu yawa. Allah ya ƙirƙiro duka izuba a ciki. Ci wayannan wasu za mu ci da bayan mu, wasu kuma mu ci da su bayan mu a cikin ruwan. Saboda gwanin ta irin ta Allah. Allah ce Jibrilu tsarki ya tabbata ga Allah, Mika'ilu tsarki ya tabbata ga Allah, Israfilu tsarki ya tabbata ga Allah, Azra'ilu tsarki ya tabbata ga Allah. Ce ku rabu gida huɗu, ku ɗauki iskan nan ta dubur da iskar aƙima da sarsarin atiya, ku daki ruwan da ikona. La ilaha illallah.
Muhammad.
Suka danki wa'annan iskokai fa, suka rinka duk in suka daki ruwan sai ya taɓo wannan hayaƙin na ƙasa.
Kai.
Ka fahimci wannan ai? In suka daka tau sai je tadda haƙin ya watso, sai haƙin ya koro shi. Tun daga ƙasa da suka rinka dukan ruwan, na rantse da Allah sai ya zama kumfa gaba ɗaya. Kumfa gaba ɗaya ya zama sun kuf. Ya fari tas, wani gun ya baƙi, wani gun ya ja, wani gun ya bulu-bulu, kowanne da irin tsarin da ya. Allah subhanahu wataala wannan hayaƙin kumfa da ya zama, sai Allah ce Jibril, Mika'il, Israfil, kun cika umarni na, ku da inda kuke. Sai Allah ce da wannan kumfar miƙe, ta yi ƙara kakat kakat kakat, ta miƙe, daidaita ta daidaita, sandare ta zandare, zama ƙasa, sai ta zama ƙasa. Allati da su alaiha, wannan da muke tafiya a kanta. To Allah sai ce zai mata tsari ita kanta ƙasar, ba hakan nan kawai zai ƙyale ta ba, a'a, akwai abubuwan da Allah yake so kuma ya ɗaga ta zuba mata na halittu barkatai, wasu arami za su rayu. An gane? To ga ƙasa nan fili fetal ba komai. Sai Allah wata ƙasar ta yashi ce, wata ƙasar kanwa kanwa ce, wata ƙasar fara ce gishi gishi, wata ƙasar jaji jaji ce, wata ƙasar duwatsu duwatsu ne. Sai ka fita yawon duniya ka je ka tadda ƙasa kala kala.
La ilaha illallah.
To haka Allah ya tsara su.
Wannan Allah subhanahu wataala ƙasa ta zauna haka shekara 7,000 ba komai a kanta, fili ne ta tsiru. Allah sai so ƙirƙiro halitta halitta zuba akan ƙasar. Allah sai sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wassalam, sai halicci duwatsu kala kalar da ike so zama duwatsu na duniya suka zama. Duk wani dutse na duniya da ka gan shi a yanzu, a wannan lokacin Allah ya ƙirƙire shi. Ibaza masu ko ina suka danne kan ƙasa, ba ta tangal tangal haka, ba ta rawa. Da yanzu ai mun ga muna haka. Amma Allah ce ku dan kusa yasa su ne kusoshin ƙasa duwatsun. Allah ya kakkafe ta, ta yi shiru ta nutsu. Allah subhanahu wata'ala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya halicci bishiyoyi kala kalar da ike so su zama bishiya suka zama na duniya. Allah ce Jibrilu a tattaɓa wa'yancan za a ci, a tattaɓa wa'yancan ba za a ci ba, a tattaɓa wa'yannan za a ƙona, a tattaɓa wa'yannan icen su ba zai kama wuta ba. La ilaha illallah. Kai malam, mu gode wa Allah fa, Allah gwani ne fa.
Gaske.
Ka kalli bishiyar duniya, Allah gafarta malam, kowace sai da Jibril ya taɓa ta, wacce za ta zama abinci ta zama abinci, wacce a daji za ta yi rayuwarta a daji za ta yi rayuwarta, wacce ba za ta cu ba ba za ta cu ba. Makan.
Allah sosai mako Allah.
Eh.
Allah ji kan yaya.
Sakatare.
Allah ji kan yaya. Allah maimaita Madina.
Eh. To ka ji ba, Allah gafarta malam.
Allah ƙara lafiya. Na'am shi.
Kaga Allah gwani ne.
Gaske.
Allah ya sauke ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu sai halicci ciyayi kala kalar da ike so zama ciyayi suka zama, wanda za a shuka nan gaba da wanda aka tar da su a daji dama haka suke.
Gaske.
Allah ya kirkiro su. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu ya halicci dabbobi na daji, ya baza masu a daji kawai ya ƙyale su tsakanin kura, damusa, zaki, giwa, ɓauna, karakanda, alade, cibarkatai.
La ilaha illallah. Mm. Mm. La ilaha.
In yanke maganas to ba su lissafu ba wannan da waɗan headline ɗin irin tsarin su ne, eh, da ƙananan su da manyan su.
Gaske. Allah ƙara lafiya. Na'am shi.
Allah ibaza su gaba ɗaya. Allah ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci ƙwarika kala kalar da yake zama ƙwari suka zama, wato kamar tururuwa, cinnaka, kiyashi, gizo-gizo, ƙudan zuma, duk ciyayi wa'annan ƙwarika ne. An gane? Da sauransu ci barkatai irin su kwarkwata, su kuɗin cizo, kaka da ai su sauran nan duk gaba ɗaya. Allah ya ƙirƙiro su, ibaza masu, wasu a rami za su kwanta, wasu kuma a cikin kogon dutse, wasu kuma a cikin kogon bishiya. An gane? Wasu a bakin ƙasa za su yi rami a nan gidansu iki, irin su kurkudu,
Na'am.
irin su shanshani, irin su dodon katantanwa, irin su ƙadandoniya.
Na'am Allah.
Duk wayannan Allah ya yi su ne dan ya nuna shi gwanintarsa da yalwarsa. Komai in Allah ya ma sai ya baza su da yawa, irin su mucizai, an gane, irin su kunami, duk wayannan ƙwarukan Allah ne akan ƙasa.
Ƙara maka. Na'am shi.
Dan ka ji tsoron Allah, ka ga ɗan abu ƙanƙani sai ya buwaye ka.
Gaskiya ne shi.
Yanzu wannan zaman da kai malam Abba, da kunama za ta wa bayan ka, wallahi in ka miƙe
Allah ƙara lafiya.
da kana zazzage zazzage, eh, ƙarama ce kaga a haka sai ka riƙe ta, amma ba kyau.
Sosai ma kuwa.
Allah sa mata magana isin da in ka ganta magaban ka zai faɗi.
Gaskiya ne shi.
Dan wallahi wani in ya ganta a nan ba zai kwana ɗakin ba, sai ya ga ta fita.
Gaskiya sosai ma kuwa shi. Wallahi kuwa shi. Allah.
To wai fa wannan ɗan gutsulin bawan Allah ne ya kuma Allah.
Sannan kai.
Yasa ake so bawan Allah ya ji tsoron Allah, ya kiyaye dokokin Allah daidai gwargwado. An gane, ya rabu da duniya lafiya, ita da Allah lafiya, Allah ya ma sakamako. Ai kai babban tagomashin da Allah ya ma farko i zaɓe ka musulmi, sannan yi baka mumini, i baka ba ku ɓata ba kake bauta masa, ya haɗa ka da Ƙur'ani, i baka Annabi Muhammadu.
Na'am wallahi kuwa.
Kaga wannan abun da Allah ya maka, wallahi ba ƙaramin rahama Allah ya danka maka a hannu ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Babban aiki. Sosai ma kuwa shi wallahi.
Duk abin da ba kake buƙata a baka a nan an tattara an ba kai, kuma sai ya rage gare ka, ya rage gunka.
Wallahi kuwa.
Duk abin nan da zaka nema a duniya, a duniya zaka bar shi, amma zaka tafi da ibada ka lahira, zaka tafi san Annabi lahira.
Gaskiya kuwa shi.
To akwai abin da yafi wannan?
Babu wallahi.
Babu abin da yafi wannan.
Babu shi.
Saboda haka Allah ka samu dace.
Amin da.
To wannan tasa Allah subhanahu wataala ya sake ɗaukar ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu sai ya halicci tsuntsaye, wato kamar mikiya, kamar shaho, irin su ɗawusu, irin su talatalo, irin su zakara, irin su tattabara ta cikin gari kenan.
Na'am. Na'am shi.
An gane, irin su kurciya, irin su hasbiya da makamantan manya-manya, irin su jumuna da makamantansu, duk dai masu fiffike su tayi sama Allah ya ƙirƙiro su, irin su murmuri ibala masu a duniya, wasu akan bishiya su ma, Wasu sheƙa, wasu ba akan sheƙa za su kwanta ba. Ga su jemage, ga su burburi, duk Allah ya ƙirƙiro su. Shi ka Allah gwani ne.
Gaske.
Da ya tafi sai ya ce shi burburi, shi jemage a bakinsa aka yi farjinsa, a nan farjinsa yake na mace, a nan azzakarin yake, a nan yake haila, ta nan yake haihuwa.
Na'am.
Ba dole ka ji tsoron Allah ba, Allah gafarta malam. Shi a bakinsa aka tsara ma wannan. To ta nan zai ci, kuma ta nan zai kashi, ta nan zai fitsari.
La ilaha illallah.
Ka ji ba hikimar da Allah zai masa. Haba malam, wannan bai san tauhidi ba an gama da shi.
An gama da shi.
Wa ma min dabbatin fil ardi illa Allah la yarzuquha wa ala mustaqarraha wa mustawda'aha wa kullum fi kitabin mubin. Haka Alqur'ani ya ce ba wani ko mai yawo akan ƙasa a wannan dabbobin da na lissafa gaba ɗaya hannu, sai arzikin mu yana hannun Allah. Allah ya san makomanmu da inda za mu je mu kwanta, da inda za mu je mu tashi, da inda za mu je, da inda za mu je mu dawo. Kowa arzikinsa ina nan a rubuce a jikin lauhul mahfuz, shine fi kitabin mubin.
Na'am.
Lauhul mahfuz Allan Allahu.
Na'am.
Duk abin da Allah ya tsaro zai baka, zai baka shi. To mu kullum abin da muke so, Allah ka ba mu da annabi. Mu abin da muke so ka ba mu annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu.
To in muka samu annabi ai mun gama.
An tashi Shehu. Mun gode.
Me muke nema kuma?
Mun gode.
Ba abin da zaka ba mu.
Ƙara ilimi.
Allah gafarta mala. Allah ka samu dace.
Mun gode.
To kaga wannan Allah ya tsara wa'annan halittu ranka ta kaf.
Amin da.
Kaji Allah subhanahu wata'ala wa'annan halittu da yayi sai ko barin duniya ta shekara 5,000, ai 7,000. 7,000 irin wannan shekarun na da. Shekarun da ba ka gane wata 6 safe, wata 6 dare, kwana ɗaya shekara ɗaya ne. Har aka zo zamanin Annabi Salihu ɗan Kanuka, za mu zo wajen, za ka ji tarihinsa ma. A zamaninsa da safe ake shuka alkama, da yamma a girba, wata 6. Ka ji ba? Wata 3 yini, wata 3 dare, wata 6 kwana ɗaya. Mu ne ‘yan gata.
Gaske.
Dandanan gari ya waye, dandanan dare ya zo mana, dandanan gari ya waye, dandanan mu ‘yan gata ne. Ba a to yanzu ba an ban mana wannan wata 3 kana bacci, kai bacci, kai bacci, ka tace kwanta dare ne.
Wallahi gaske ne. La ƙara lafiya. Lafiya.
Ai ka haɗu da matsala, algafa ta malam.
Wallahi.
Ai mu rahama aka yi mana yanzu dan santa ma sai a ce wallahi saurin gari waye waye ki.
La ilaha wallahi ko Shehu.
Eh wallahi yanzu mai kaga har rana ta yi.
Wallahi ko Shehu.
Wannan rahama ce da Allah ya to abin da isa Allah ya mana haka, ya aiko mana da rahama gaba ɗaya. Ta sauka, duk abu na takura fa Allah ya cire mana shi. In ka karanta amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minu kullu amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusul wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir.
Bima unzila. Basir.
Har izuwa Allah ya yi maganganu a ciki shi da annabi Muhammadu.
Na'am sallallahu.
Rabbana la tu'akhizna in nasina ka ata'na. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirina.
Nan nan Muhammadu.
Allah ya dafa kafaɗar manzon Allah ya ce na rantse da zati na an ka faɗi kalma kan ta ratsa zuciyarka ni Allah na biya ma ita.
La ilaha illallah.
Haka matsayin manzon Allah yake. Da ya ce Allah kakka riƙe mu in manta, ya ce tuna an yafe wannan.
Na Muhammadu.
Shi sa ga yanzu a nasi ko azumi ake na Ramadan da rana ka manta ka sha ruwa ka ci abu farko dai ka ci abinci ka ƙoshi, ka ɗau ruwa ka sha ka take cikinka, sai wani ya ce kai azumi, ka ce la wallahi na manta, azumin ka yana nan.
La ilaha illallah.
Kai wanda annabi aka yi wannan wallahi mutanen baya sun rama shi.
Babu wallahi. Wallahi ba kai.
Amma mutum da annabi ya ce Allah rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, Allah kakka riƙe mu da abun da muka manta ko muka kuskure. Allah ce ai kan ka karasa na yafe muku.
La ilaha illallah.
Annabi kansa iwa ko mu?
Eh wallahi mu yayi wa.
Mu yawa.
Wallahi mu yayi wa.
Kuskure idan kai kuskure, hadisin Buhari da Muslim, akwai mutumin da a cikin Riyadu Salihin ma nan kusa akwai, yana ya tafiya ya shiga daji da raƙuminsa.
Na'am.
Ka ji karatun nan.
La ilaha illallah.
Da ya zo daji da raƙuminsa, shi wannan mutum sai ya bacci, raƙuminsa abincinsa yana kan raƙumin da abin sha. Kan ya koma cikin gari sai kwana 10, in ya rasa wannan abincin sai dai ya mutu. Ya tashi ifarka ba raƙumi ba kayan abinci, i gaba yamma kudu bai hango raƙumi ba. Sai ce shikenan wallahi ba inda za ni wahala, na san mutuwa zan kawai.
La ilaha.
Saboda haka sai kwanta a nan. Can jimawa dare yayi dare, sai ji an taɓa shi, yana miƙewa sai ga raƙuminsa, sai ce ah Allah kai bawa na ne, ni ne Ubangijinka. Annabi ce ya kuskure saboda murna, kuskuren da bai da laifi.
La ilaha.
To mutum baya ne sai a ce ya shirka.
Gaske sosai ma kuwa wallahi.
Kuma Allah annabi ce Annabi ce a wani tauhidi na dariya sai yake ce ai annabi zai dariya ran alkiyama akan mutum biyu a cikin aljanna. Dariya fa?
Na'am, la ilaha.
Haka hadisin Buhari ce da Muslim. Dariya ala gafarta mala.
La ilaha.
Sabu ka ya Rasulullah ce eh mutum ne zai zo ya shiga musulunci. Ka gane?
Na'am.
Ina musulmi ina komai da sauransu, sai ya tari kafiri, sai kafirin ya kashe shi. Aka riƙe aka ce gashi wannan saran ba za ka tashi ba, kuma ga kafiri ne ya kashe, kaga ya shahada.
Mm.
Amma a gunsa ya tafi da niyyar wancan kafirin dan wuta ne. Ka gane?
Mm.
Bayan ya je an kai shi kabari an dawo, sai wancan kafirin izo ya musulunta. Suna shiga aljanna ce kai ya ne ganka aljanna? Ya ne ganka aljanna?
Gaskiya ne.
Ce ai bayan na kashe ka ni ma kashe na aka yi na shahada bayan na shiga musulunci.
La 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 ilaha.
Sai Allah ya ce ya musu dariya ta kudura.
La ƙara lafiya. Na'am.
Ba irin wannan da ne ba.
La ƙara lafiya.
Yawwa.
Yawwa shi.
Eh, ka ji fa da karatun yake.
Na'am shi.
To da Allah malam mu ba mun ji daɗi ba. Eh, Allah ne mana ta goma shi. Wai duk fa yana haskawa al'umma annabi ne.
Wallahi ba. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Allah kar ka dora mana abin da ba za mu iya ba. Allah ya ce ya Ahmad na ɗauke muku. Hatta azumin nan Allah ya ce na ɗauke muku yunwarsa da kishirwarsa.
Na'am shi.
Wallahi da daga safen zuwa dare kai kaga ba da na ɗauke ma ba.
Wallahi wallahi sosai ma kuwa.
Subhanallahi. Ai rugurguza ka za ta yunwas, rugurguza ta za ka yi, amma sai Allah ya ɗauke mana.
Wallahi.
Wani ma wallahi sai ya manta ma yayi yana azumin.
Sosai ma kuwa shi.
Ka gane ai sai ma ya manta. Ka gani? To wannan fa duk addu'ar manzo Allah ce.
Sosai ma kuwa shi.
Wa afu anna ya ce ne muku, wa gafir lana Allah ce tuni kun samu rahama.
La ilaha illallah.
Ai kai gafara ne kai rahama ne. Ka ji fa inda Allah ke cewa kai gafara ne kai rahama ne kai annabi.
Wallahi. Sallallahu alaihi wasallam.
Anta maulaina Allah ya ce haka nake a gunku, ni na jibinci lamarin ku ya Muhammad, komai naku ni ne. Ka ji fa haka Allah yake cewa da manzon Allah.
Na'am.
Anta maulana ice haka nake a gunku ya Ahmad.
Na Muhammad.
Ka san ita kalmar maula ta ƙunshi abubuwa da yawa.
Mm. Na'am.
A cikin hadisin Buhari da Muslim da Tirmizi da Nasa'i da Abu Dawuda da Ibn Majaha da sauran littattafai akwai mauloli da yawa. Ka san wanda wayan ka ce wannan maulanka sai a ce kai shirka, sannan ba a gane da ilimi ba. To yanzu ilimi ya gano Aisha tana da mauloli, Annabi Muhammad yana da mauloli da yawa.
La ilaha.
Ka fahimci wannan ai?
Na'am.
Abubakar yana da maula da yawa, Umar yana da maula da yawa, Fadima maulanta biyar.
La ilaha illallah.
Ko ba na shirka ba ne?
Na'am.
Saboda haka shi maula akwai na shugabana, in ce anta maulana, in ce kai shugabana ne, jagora na, kai mai nuna min hanya.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
Akwai kuma wancan na Allah daban yake shi wannan.
Mm.
Akwai na manzo Allah daban yake. To shi sa mutane dole sai sun yi adalci, sun koma kan karatun da suka sani, su daina ɓoye shi.
Sosai sosai ma kuwa.
Mu ka san matsala ta, ni bana ɓoye karatu.
Sosai ma kuwa shi.
Ni bana ɓoye karatu.
Allah ƙara maka ilimi.
In yi zo kawai zan faɗa.
Gaske.
Yawwa shine dalili. To kaji Allah gafarta malam.
Mm.
Saboda haka Allah subhanahu wataala kaji abin da ya akan ƙasa.
Mm.
An gane ai. Saboda haka Allah subhanahu wataala wannan kyauta da yi wa annabi alaihi salatu wassalam, ai annabin ba akan kansa ya roƙa ba, mu yake roƙawa.
Mu yake.
Kuma Allah ya biya mana buƙata, kuma gashi muna cikinta, kuma gashi Allah ya daɗa wayar da mu yanzu, mun daɗa gane komai, an gane illa abin da kuma Allah ne kawai isan shi.
La ilaha illallah.
An gane ai. To wannan halittu da Allah ya zuba suka yi shekara 7,000, sai Allah ya so ya ƙirƙiro wasu halittu kuma daban da iska. Iska ba Allah ya sarrafa ta, ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken annabi alaihi sai ya halicci wasu da ake ce musu bannu. Bannu, la ilaha illallah.
Gaske Muhammad.
Ka ji sunansu bannu fa. Yayi maza yayi mata suna ci suna sha. Ya ce da su to za ku bauta min, babu shirka da ni, sannan kar ku yi zalunci. Ka san Allah ba ya san azzalimi.
Mm.
Allah ba in kana mulki ko kafiri ne kai kana adalci Allah sai ya ƙyale ka. Amma billahi lazi ko musulmi ne kai in baka adalci sai Allah ya wulaƙanta ka.
Gaske.
Shi yake a rubuce wannan dama, duk ma alƙalai sun san wannan dama.
Gaske shi.
Ka ji fa? Ba shirka da Allah, za su bauta Allah ba zalunci. Wannan ukun ita ce dokar da aka fara. Kaga ba a ce musu musulunci ba, ba a ce musu muminai ba.
Mm.
Sai aka ce kawai Allah ya ce ku bauta min, kar ku yi shirka da ni, kuma kar ku zalunci junanku. Su ne bannu. Allah ya cika duniya da su. Suka zauna sai suka fara wani abu ɗaya na zalunci. Zaluncin nan da suke sai Allah ce ku bari. Ɗaya daga cikin su ya shaƙe ɗaya. Kaji fa? Allah ya ce to ni ban shaƙe ku ba, kwa shaƙe kanku.
Allah ƙara lafiya.
To ai haka ne ai, kada wani zalunci wani.
Gaske.
Suka ƙi. Sai Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salam sai ya halicci jinnu.
Mm.
Jinnu, aljanu Allah ya ƙirƙiro. Ka san da mai halicce su? Da wuta mai harshe bal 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 bal.
Mm.
Kai Allah gwani ne, amma in sarrafa wutas ta koma aljanu. Wuta mai harshe aka yi mata tasarrufi, kamar dai kai yanzu ba na mani ba ne?
La ilaha sosai ma.
Da mani aka halice ka.
Na'am.
Haka Ƙur'ani ce, min ayi shay'in kalaka.
Na'am. Mm.
Wai da me na halice ka ne? Min nudifatin kalaqahu fa qaddara. Allah ce da mani na halice, na kaddara shi yanda nake so in ganshi, dogo ko gajere ko tsaka-tsaki, bakaho ko mai gani, mai kunne ko kurma ko bebi. Allah ya ce duk muka suranta ka, muka tsara ka fari ko baki ko ja ko wankan tarwada, duk yanda muke so haka muka yi ka.
La ƙara lafiya.
Haka Allah ya ce shine fa kaddara, muka kaddara yanda muke so ka zama kuma ka zama.
La cikin yaya. An.
Ka ji bayin da Allah ya ce maka. Wai dan ma kanka zo kana wani takama, Allah ce kai da mani fa wasar da zai fito ma yana karni yana wari, ba ka so kai da ya fitar da jikinka, kana gama jin daɗin sai kuma kyama ta kama ka.
La ilaha illallah. Sai sai.
Ka ji ba? Wannan duk Allah ya baka ne, wai yana gaya ma ne dan ka kula, kakkai ujubu, kakkai takabburanci.
Na'am. La ilaha.
To kaji. Saboda haka wa'annan Allah ya halicce su, ya ce da su ku bauta mun jinnu, kar ku yi shirka da ni, kar ku yi zalunci. Jinnu suka zo suka mamake wa'annan bannan, suka mamaye ƙasa. Bayan sun shekara 7,000, su ma suka zo suka shekara 7,000. Jinnu sai suka rinka shirka ma a tsakaninsu, aljanu kenan. Shi yasa in dai zaka mallaki aljani kace ba za ka shirka ba, ƙarya kake.
Gaskiya ne shehi.
To ai shi zai baka wata dokarsa ne. Duk fa mai aljani da ka sani ko wallahi ce ba zai shirka ba, ƙarya yake. Kace ne saboda me?
Gaskiya.
Ai na karanci wasu abubuwa na aljanu wanda ko kuɗi kake so akwai sariƙul jinni, zai ɗauko kuɗin ya kawo maka, amma zai ce da Allah lokacin azahar kakkai za mu gana da kai.
To.
Daga azahar kakkai sallah har zuwa sai la'asar, an yi la'asar ko ina, to sai ka zo kai azahar da la'asar ɗinka, ba zan hana ka ba, amma wancan lokaci na ne ba na Allah ba ne.
Na'am.
Kuma sai ka yarda da wannan. Ko ya ce to kai daga asuba kar kai asuba sai da zahar, ka haɗe su. Ai wai ai mugu ne, ya san ai ba haka kake so ba. Kuma sannan haƙƙin wani zai ɗauko ya kawo maka. In ya ɗauko haƙƙin na wani kama, kana cin daɗi, kana cin daɗi. Dama an ce ai daɗi yana cikin romo, azaba tana bin bayansa.
Na'am.
Ka gama cin roman tas, ƙasa ta zo ta sharɓa, ita kuma tsutsa ta sharɓa, dudu.
Shi kenan fa. Wallahi kuwa.
Dudu ba ita ce tsutsa ba, ita ma ta zo ta sharɓa.
Sosai ma kuwa.
To yasa ba a so zalunci, bai da fa'ida. Allah ya ce da jinnu su bari, su ma suka ƙi. Allah ya ɗauki ɗigo ɗaya daga cikin gumin hasken Annabi alaihi salatu wasalam, sai halicci janna da gudan garaushin wuta.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kalakal insana min salsalin kalfakiyar wa kalakal janna min marijin min nar.
Mm.
Allah ya ƙirƙiri Adam da busasshen taɓo, za mu zo kansa, busasshen taɓo ƙauƙau, ya ƙirƙiro aljani da gudan garaushin wuta.
Mm.
An gane ai, gudan garaushi na wuta ya sarrafa aljanin, yi musu tsare-tsarensu. Dama na faɗa ba hijabai, wannan mu ba za mu gansu ba. In mun gansu kuma za mu shiga matsala, za kuma iya fita daga matsalas. In za mu yi mu'amalar su za mu iya hallaka, za mu ƙin iya hallaka. An gane ai. Saboda haka shi dai aljani zai bi ka fa ba mutunci tsakaninku da shi.
Gaskiya.
Ka nemi Allah ya raba ku da shi. To ai ba jinsin ka ba ne.
Gaskiya ne.
Kowane mutum na duniya yana da aljani guda ɗaya. Annabi Muhammadu alayhi salatu ina zaune a fada, sai sahabbai suka ga wani mutum ya shigo dogo, ya shiga balarabe da ladabinsa da komai, zo gaban Annabi shirin ya faɗi.
Sallallahu alaihi.
Sai Annabi ce waye kai? Sai ce ya Rasulullahi ni ne ai na wajenka ne. Ce to waye kai? Sai a aljani ne. Ce to ni ma ya ce eh, amma zuwa ne musulunta ya Rasulullahi.
La ƙara lafiya.
Ai mun afuwa. Annabi musuluntar da shi.
To.
Ya ce ka je ka shiga cikin jinnin nasibina, kakka da nan sai alkiyama.
Mm.
Ya ce to ya Rasulullahi mun gode, ita shi fita. To kai ma yanzu mala ba kana da shi.
Shi kenan. La ƙara lafiya.
Wallahi wallahi kana da shi.
La ƙara lafiya.
Daidai biyayyarka da Allah, daidai biyayyarsa, daidai bijirewarka, daidai bijirewarsa.
Gaskiya ne. Mm.
Za ga wani yaron an ce baya ji, a ce iska kai ne da shi. Su kuma in dai za su yi mu'amala da kai, to mu'amalar da su ba su da kyau ne.
Gaskiya ne.
Kan ma ka nemi ku mu'amala da aljani.
Gaskiya ne.
To ai bala'i ne, algafar ta malam.
Wallahi.
Ya lankwashe hannu fa haka, ya murguɗe kafa, ya karkatar da baki, ya sa mutum ya rinƙi tsirara, ya fita a guje ana riƙe shi. A zo kawai a ce ai wane ne ya masa, shikenan. Nan ko a jefa ma bala'i, kai ta jin haushin dan uwanka musulmi, nan ko akwai matsala. Shi yasa kullum ake so karanta su falaki su nasi.
Kana so ma Allah ya raba ka da aljani
Na'am Shehu.
ko in ƙyale ne?
Allah ƙara lafiya muna bara Shehu.
A faɗa ko?
Muna bara.
To in kana so ka rabu da aljani har rayuwarka ta ƙare kaf a duniya, ban baka wani sirri.
Mm. Na'am Shehu.
Ka samu akushi, akushi irin na da wanda ake cin abinci.
Na'am Shehu. Na'am Shehu.
In ka samu akushi na da, sai ka sami wani malami ka ce ala gafarta malam, dalla ina so a rubuta min falaki kafa bakwai, nasi kafa bakwai, qul huwallahu kafa bakwai, laqad ja'akum kafa bakwai, ayatul kursi kafa bakwai, fatiha kafa bakwai, amanar rasul kafa bakwai.
Na'am Shehu.
Kaga bakwai kenan?
Na'am.
To wa'annan sai a rubuta masu bakwai bakwai sai a wanke.
Na'am.
Idan aka wanke su sai a zuba a cikin wannan akushin.
Mm. Mm.
Sai ka samo ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, a dake shi luwai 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 a tankaɗe shi.
Na'am. Mm.
Sai ka ɗan ɗebi kaɗan sai ka zuba cikin wannan rubutu da aka yi na ina cikin akushin nan.
Mm.
Idan ka zuba shi a ciki, an gane ko?
Mm. Waɗannan.
Sai ka ɗauka ka barbaɗa, sai ka ɗauka ka sha. In ka sha sai ka yi tawassuli, Allah don wannan sirrin ayoyin shifa'i ne dama guda bakwai.
Mm. Na'am.
Allah ina tawassuli da su, duk abu mai cutarwa Allah ka raba ni da shi, a gida ko a waje, na mutum ko aljan, ƙwaro ko dabba ko ƙarfe ko me, Allah ka shiga tsakanina.
La ilaha.
Allah kai ka ƙirƙire mu ka ce mai rayuwa tare, Allah kuma kai kake da maganin mu gaba ɗaya.
Mm.
To ina neman tsari daga wajenka, zan tawassuli da wannan sunaye naka. Sai ka ɗauka ka sha, ka ɗaure ka shanye.
Na'am.
To wallahi kai da aljani har abada ba kai ba shi, ba abin da zai maka.
Allah ƙara lafiya. Allah ya saka da gaske. Mun gode Shehu.
Ko aljanin mutum ne a ce ai wannan aljani ne, to ba ga Allahu ba, Allah ba shi kirkire ka bai baka fitinas, to ya danke ta, ya danke fitinar taka, ya zaka?
Allah ƙara lafiya. Muna godiya. Allah ya ji kan yaya. Allah ya ji kan yaya.
To ka ji dalili.
Allah maimaita Madina.
Allah subhanahu wata'ala ka ji yanda yayi.
Na'am sosai mako.
Saboda haka wa'annan janna suka rinka barna.
Mm. Mm.
Allah ya ce kassi zalunci, kassi shirka, su bauta masa.
Mm.
Sai suka rinka binne su ma junansu, su kuma aljanu.
Mm.
Sai a kasan an ce aljani baya mutuwa, yana mutuwa.
Mm. Allah ƙara lafiya.
Ai a halitta Allah ba wanda bai fara mutuwa ba sai mala'iku.
Na'am.
Su ba su fara mutuwa ba. Nan gaba kuma za mu zo inda ake kashe, sai mun zo gwagwarmayar alkiyama za ka ji.
Na'am.
Zan gaya ma inda ake kashe mala'iku.
Na'am.
Yawwa.
Mm.
Dai halitta ma zan gaya ma inda ake kashe ta.
Na'am Shehu.
Yes, in Allah yadda.
Allah ƙara lafiya.
Eh, ka gane ko?
Allah ya ji kan yaya.
Wa'annan janna suka cika duniya, suna ta ibada, suna ta bautar Allah, suna kuma barna. Sai suka rinka kama ƴan uwan, sai su rami ziɗin ziɗin sakaka, su ɗauko duwatsu su sa sai su binne.
Mm.
Sai Allah ya ce wannan ai zalunci ne, da ransa ku kashe shi, ku bari suka ƙi.
Mm. Na'am Shehu.
To Allah ya tsara sama daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, kuma kowace sama akwai jagoranta. To sama ta ɗaya, sama ta biyu, ta uku akwai jagoran su ne, shine Azazilu, shaiɗan da kaji ana faɗa.
Mm.
Kafin ya zama shaiɗan sunansa Azazilu, kamar da ake cewa Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Azazilu.
To fa Allah ƙara lafiya.
Shi ma sunansa kenan.
Allah ya ji kan yaya.
Sai Allah ce da Azazilu ka sauka ƙasa.
Mm.
Wannan jannatin suna barna, a ji a yi maganin su.
Gaske.
Isa ko da rundunarsa ka ji fa. Jagora ne fa guda. Shi yasa duk inda kai da bin Allah, in ka bijire Allah, Allah rabuwa zai da kai.
Gaske.
Izo ikoro waɗannan jahanna shi da rundunarsa suka gyara ƙasa. Na rantse da Allah sai da shekara 30,000 yana bautar Allah a duniya. Tun ba Adam.
Mm.
Shaiɗan ba, ba dole a ji tsoron Allah ba.
Gaske. Gaske.
Lokaci ɗaya Allah ya rugurguza ibada ka baje ta, ba ita ba kayanta. To shi ba ƙaruwa ba Allah in ka bauta masa.
Gaske. Gaske. La ilaha illallah.
In ka saba ma bai ragu ba, kyautar da yake baka inda yake Allahu haka yake Allahu.
Love. Mm.
Ba shi kenan ba. Me yasa duk wata buƙata da kake gaya Allahu, kama kafa da Annabi Muhammadu alayhi salam.
La ilaha illallah. Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan Allah kar ka sake su.
Gaskiya.
Kaga bayan Allah da ake rena su, na rantse da Allah alan kiyama su za gani a fada Allahu.
Gaskiya ne. Wallahi gaskiya ne shi.
To kace baban Allah ai kai asara. Ai manyan bayan Allah dole ka riƙe su, manyan shehunan nan, manyan bayan Allah din da suka ba Allah tun kan haife ka.
Gaskiya ne shi. Mm.
Kafi iyayen iyayenka ma addinin ma a hannun su ka ji.
Gaskiya ne shi. La ilaha.
Sun karɓo da gun tabi'i tabi'i tabi'ina, sun zo sun baza sun baza sun an taɓa aiko annabi Najeriya.
Mm. Allah ƙara lafiya.
Waye ka maka?
Allah ƙara lafiya.
Waye ka maka ka ce waliyai?
Waliyai, gaskiya sosai makwa.
Waliyai su suka kama.
Wallahi.
Shi sa to duk wani wanda zai motsi a Najeriya waliyin Allah ne sanar da shi.
Gaskiya ne. Wallahi.
Wannan waliyan ba dole ka riƙe su ba, in ba ka riƙe su ba kai asara ba.
Su muke cin
Ai ba annabi da ya taɓa zuwa nan Najeriya ya ce wai gashi kaza kaza. Annabi Muhammad ya zo Najeriya ne?
Babu. Na.
Ba sai da yanzu da muke tare da shi ba.
Gaskiya ne.
Ni nan ma ina nan ma.
Allah ƙara lafiya. Allah cikin ya.
Eh, to an ce ai duk inda ake ambatan manzon Allah da ikilasi annabi na gun.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Mu kuma na ambatan annabi ne da ikilasi da tsarkin zuciya muke yi.
Allah ƙara lafiya.
Ko ba haka ba?
Amin.
To kaga a nan wayannan wannan Azazilu imama ya duniya i bautar Allah ya gama bautar Allah sai ce su koma sama.
Na'am.
An gane ho? To Allah subhanahu ta'ala da ya tashi
Saura minti 10.
To Allah subhanahu ta'ala da ya tashi sai ya tattara wayannan tattaran halittu. An gane?
Na'am.
Tun da kan hayakin nan da na faɗa, ai kan duhun nan da hayakin nan da hasken nan da alfijir ɗin nan da shafaƙin nan, an fahimce ni?
Na'am.
Duk gaba da Allah ya tattara su. Allah izo kan halittar ƙasa da abin da ke kanta cikin ƙwarukan nan da na faɗa, an gane, da abin da ke cikin duwatsu da bishiyoyi da ganyen bishiyoyin da na cikin ruwa, Allah ya tattara su gabaki ɗaya, da bannu da jinnu da janna, Allah ya tattara su gaba ɗaya.
Mm. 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 La ilaha illallah.
Sai ya ce to ni Ubangijinku ne, ni na ƙirƙire ku babu ku, amma kowane abu na sama shugabanci, to na sa shugaban shugabannin halitta ta gaba ɗaya, ba ku san shi ban zan sanar da ku, mai rabo ya riƙe shi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Na Muhammadu.
Ka ji ba, ka ji fa dan zatin Allah, duk halitta Allah nan kaf. Sai Allah ya ce Jibrilu a bujuro musu da mai wannan suna.
Mm.
Aka fito da sunayen Annabi Muhammadu,
Sallallahu alaihi wasallam.
sunan manzan Allah alaihi salatu wasalam. Allah ya rinka fito da gwalagwalan sunayen annabi, wani yaren Yahudanci, wani yaren Nasaranci, wani da Larabci, wani da kaza, wani da kaza, wani da kaza, wani da kaza.
Mm. Allah ƙara lafiya.
Sannan sai Allah ya ce da dabbobi, sunan da za mu sanar da ku shi shine Almahi, mai share kafirci, shine wannan.
Na Muhammadu. Sallallahu alaihi wasallam.
Ina dabbobin cikin ruwa? Tsarki ya tabbata ga Allah. Sunansa agunku, sunansa Ar-Rashidu, mai shiryawa, shiryayye mai shiryawa.
Mm.
Ina bishiyoyi? Tsarki ya tabbata ga Allah. Sunansa Almajidu a wajenku, mai girma ne abin girmamawa, kar ku yi wasa da shi. Kuma za mu rinka rubuta sunanku sama a jikin ganyayyakinku.
Mm.
In ka ɗauki Anwarul Muhammadiyya, na rantse da Allah, ka ɗauko babun sunayen annabi, a cikin bishiyoyi aka rinka ganin sunayen manzon Allah, irin su Busra, irin su Iraki, irin su Iran, irin su Bagadad.
Mm. La ilaha illallah. Na'am.
Bishiyoyin garin sai an je za a sare bishiya sai a ga annabi Muhammadu ta tashi akai, sai a tsaya cak.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma an na faɗa na ce ka je ka duba, in baka gani ba ka ce ne wa annabi ƙarya, ubala ƙarya yake.
La ilaha illallah.
In ka gani kuma to ka gano wannan annabin annabin annabawa ne, manzannin manzannin, jagoran mala'iku ne.
Na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mm. La ilaha
A fadar la ilaha illallah a wannan matafiya Allah bai irinsa ba zai irinsa ba.
La ilaha illallah.
Duk wanda izo da Allah shi ya tsira.
Mm. Sallallahu.
In ka zo ba annabi kai asara.
Kai asara.
Ka ji fa matsayin manzo Allah.
La ƙara lafiya.
Allah mai wannan sunan, sunan gwal.
La ilaha illallah. Mm.
Wannan sunan na annabi da shi Allah ya tsarin mulki. Ka san ne abin da yasa nake yawan faɗar wannan abun? Wasu mutane fa daban suka kirkiro wayan ka ce annabi Muhammadu wai baka kyautata ba. Kai ba me ba?
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha.
So kake kana faɗarsa ƙarya kake.
Wallahi ko kowa ya.
Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana sunansa a Ƙur'ani waje uku.
Mm.
Sannan a Ƙur'ani wai kuma in ka ce ma ya wai kai kuskure.
To.
To da ake cewa latifu fa tasagiri ne shi ma Allah ƙarami ne?
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
To ai haka ai ka san mutane da Allah ce ya ayyuhal muzammil da wa ake ne?
Allah ya ji. Na'am, da annabi Muhammadu.
Ya ayyuhal mudanthir fa, ya sin da wa ake?
Da shi ake annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu.
Baha da wa ake?
Annabi Muhammadu.
A'a, duk ba ya unce ta tashi ba.
Sallallahu alaihi Gaskiya Allah ƙara lafiya.
Ai jin nauyi ne da girmamawa a wata ruwayas.
La ilaha illallah.
Wace wai in aka ce ya wai an rage, me ka rage? Mu za ka gaya ka rage?
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
To baka isa ka nan faɗi wannan sunan ba.
Allah ya ji kan yaya.
Wannan sunan na faɗa na sake faɗa, ko kai kullum baka faɗe shi ba ibada Allah ba zai karɓi ibadar ka ba.
Gaske.
Na rantse da Allah sai ka faɗe shi.
Gaske.
Yanzu mai kiran sallah yana taɓa faɗa.
Mm.
In zai ce ashhadu anna mukutar rasulullah, ce kai sauko ƙarya kake.
Ƙara lafiya.
Ashhadu anna muhammadar rasulullah shi za gaya mana. Su muka gani a rubuce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba haka ba ne?
Sosai ma.
Kuma dole shi zaka faɗa, ana gabata malam.
Gaske.
Haka in ka zo iƙama ba ce ka faɗo sunan ba sai wannan sunan.
Mm.
Allah ya ce da wannan sunan za mu yaɗa duniya.
La ilaha illallah.
To magana ba ta ƙare ba.
Ta ƙare.
Dole fa sai ka faɗi wannan tsuran sunan. Allah gafarta mala.
Na Muhammadu.
Ai girmamawa ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba mai son sa ne ke faɗarsa ba.
Gaskiya ne.
In salati za ka yi, me za ka ce?
Muhammadu.
Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Nurul Anwari.
Sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammadu.
Hasken haskaye.
Na'am shi.
Dole sai ka faɗa.
La ilaha illallah.
Ni na ma fitar da wani salati.
Na'am shi Allah.
Eh, ina so zan ba ku shi.
Na'am shi Allah.
Salati ne wanda an kana yin sa baya hijabi, na rantse da Allah sai ya je al'arshi fa da la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya.
Da dai na ce a sai aka ce ai ba a ɓoye ilimi.
Allah ƙara lafiya. Na'am shi.
Ba a ɓoye ilimi.
Gaskiya ne.
Eh, Allah ya sa mu dace.
Muna bara shi.
Eh, za a ba da shi.
Muna bara shi.
Za a ba da shi alfarmar kadarin sirrin Annabi Muhammad alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji dalili.
Mun gode.
Shi sa to Allah subhanahu wata'ala ya tara su gaba ɗaya dai in yanke duwatsu aka sanar da annabi suna komai da irin sunan da Allah ya sanar da su. An gane ai.
Na'am shi.
To ka ji dalili. Saboda haka wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu. Wa'ancan halittun sun san manzan Allah. Yaya kai mutum da Allah ya baka ilimi ya baka hankali, Allah gafarta malam, ya kai ka ka balaga kuma har ka rinka wani rawa, har ma ni mamakin ma da nake na mutane yanzu, malaman yanzu, wayan ka ce abin dan albarka annabi, wai bai da albarka.
Sallallahu. To ba. Allah wallahi babban mako.
A'a, wannan wani irin bala'i ne. Ka ji ba?
La ilaha illallah.
In ka ce ka taimake ni dan annabi Muhammad, wai ba zai iya taimako ba.
To ba.
Wai manzo Allah.
Wallahi.
Ka ji wani bala'i da suke so su jefo mana shi.
La ilaha
To mu Allah ba ruwanmu da su, Allah ka sani Allah.
wallahi.
Mu mun yadda manzon Allah mai taimako ne, mai albarka ne, mai rahama ne, mai daraja ne, mai arziki ne, mai mutunci ne, mai alfarma ne a fadar la ilaha illallah.
Allah ƙara lafiya.
Mun san kuma duk abin da zaka ba mu Allah dan shi kake ba mu. Allah ka aifi shi da mu kan kallo wa'ancan mutanen.
Gaskiya ne.
Allah kalli masoyan annabi Muhammadu, su zaka kallata kawai ya Ubangiji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar a kula wa'ancan mutanen, in ka kula ta su Allah halakar da mu za kai.
Wallahi dukan mu.
Allah kuma kai wa annabi alƙawari. Ka ce ba za mu hallaka ba.
Gaskiya ne.
In dai akwai masoya to Allah muna nan jingim, akwai matasa masoya manzan Allah.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya. Na Muhammadu.
Ai ka san ni ina da matasa.
Gaskiya ne shi wallahi.
Ina da matasa masoya manzan Allah birni da ƙauye a Najeriya, duk inda ka shiga masoya annabi dankam suna nan.
Birni da ƙauyuka, birni da ƙauyuka. Allah ƙara lafiya. Wallahi wallahi. Wallahi wallahi sosai ma kuwa.
Afirka masoya annabi dankam suna nan.
Wallahi wallahi kuwa saboda Allah Muhammadu.
Duniya masoyan annabi dankam suna nan.
Wallahi kuwa.
Kuma alhamdulillah ku shaida ne irin mutanen da suke ta waya ko da yaushe.
Sosai ma kuwa. Gaskiya ne.
To alhamdulillah Allah ka bar mu da manzan Allah da ƙaunar manzan Allah, kai mana afuwa dan manzan Allah.
Wallahi kuwa. Muna godiya. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu ka riƙe hannunmu.
Amin.
Annabi Muhammadu ka taimake mu. In baka taimaki Allah annabi Muhammadu, in dai baka yi mana taimako wallahi ba mai mana.
Amin ya Ba mai mana wallahi.
Ba wani a fadar Allah in ba kai ba.
Babu.
Duk wani annabawa ma taimakon su kake, ba mu fara hula ba.
Sallallahu.
A kalli ƙaunar da muke ma ya Rasulallah. A taimaka mana, a taimaka mana, ai mana afuwa ya Rasulallah. Ya Rasulallah, a kallace mu ya Rasulallah, mu masoya ne. Masoyan Ahlul Baiti ne. Masoyan sahabbanka ne. Masoyan manyan waliyan Allah, Shehu ne, bayin Allah, mabiyanka ya Rasulullah, mabiyansu ne mu. Allah a tarkata mu gaba ɗaya a kai mu gaban Annabi Muhammad. Annabi Muhammad ka karɓe mu. Mun gode ya Rasulullah, mun gode ya Rasulullah, kai mana komai. Annabi kai mana komai. To wani mawaki ce kai mana komai.
Allah ƙara lafiya shi.
Eh, makan ko?
Allah ƙara Allah ƙara lafiya shi.
Allah ya samu dace.
Amin shi Allah.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi. Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah ka bar mu da manzan Allah. Allah ka samu dace. To ƴan uwa, a nan za mu kwana. Wannan kaset da ina yawan faɗa awa 500 ne. Kuma ana nan ana ci gaba da shi. Malam Abba muna ta ƙoƙari, ana so a ga an hatta mashi.
Sosai ma kuwa.
A taya mu addu'a Allah ka samu dace.
Allah idan
Allah ƙara mana ƙaunar annabi alaihi salatu wassalam.
Amin.
Alfarma annabi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
Ƙara lafiya. Allah cikan yaya.
Amin.
Maimaita
Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ud du'a wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Sallallahu ala fatiha.
Sallallahu.
Alhamdulillah.
Allah ƙara lafiya.
Masha Allah.